أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin ni'ima, annabin asali mai arziki, ɗan fadar la ilaha illallah, bin Abdullahi Rasulillahi, alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa, kamar inda aka si wannan ƙasar Albidaya wan Nihaya, tarihi na ma'aiki na awa 500. Kullum ina faɗa, ba an yi ba dan a faɗa, a'a. Allah ne ya ce wala in shakartum la azidannakum, in ne muku kyauta kuka gode mun, Allah ya ce sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, Allah bai mana baiwa ba, bai mana arziki ba, sai da ya ba mu mai kyauta dan masu kyauta, mai baiwa dan masu baiwa, mai arziki dan masu arziki, maɗaukaki dan maɗaukaka, mai kujera ɗaya tilo a fadar la ilaha illallah. Ai koma gode wa Allah. Yace wala in kafartum inna azabi. Oh, sai mu gode wa Allah, azabar ba kyau. Ko ba haka ba? Allah ce azabar sa ba ta da kyau. Allah ka raba mu da azabarka.
Amin.
Allah ya kalle annaba Qur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fadith. Ba laifi ka zantar da ni'imar da ni Allah ne maka. Kullum ina faɗa a nan go. Allah da ya tashi ba sa ya ce da annabi gode mun ba, a'a, ni'imar da ni lissafa ma nema faɗe ta, ki faɗe ta ice. Annabi sai ya tara mu in an zo haihuwarsa ya ta maganganu a kai. Ni mai arziki ne, ni ɗan gata ne, an haife ni ba kaza ba, haka zai ce. Kai mahaukaci ne.
Allah ƙara lafiya.
Ai mu al'umma annabi Muhammadu, mu za mu fito mu ɗauki littattafan da aka wallafa akan annabi tun kafin a haifi iyayen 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 muka tar da su na manyan bayan Allah wanda Allah ice wa annabin.
Sallallahu alaihi
Mu kuma ɗauka mu karanto, mu zauna muna shauƙi muna jin daɗi, abin da Allah ya bashi ne ake karantowa. In annabawan Allah sun taru gaba ɗaya, manzannin Allah sun taru gaba ɗaya, mala'ikun Allah na sama da na ƙasa har na fadarsa in sun taru gaba ɗaya, da manzannin mala'iku sun taru gaba ɗaya, ba wanda ya isa ya tsaya ya faɗi darajar annabi Muhammadu ya ƙara masa albarka, babu shi.
Sallallahu alaihi
Duk waɗannan annabawan ba su isa su ƙara annabi daraja ba, sai dai Allah da ya ƙirƙire shi. To wannan albarkar da ya bashi ita muke faɗa, ba abin da ake faɗa bayan wannan. Kuma duk mai son annabi ya da annabi bawan Allah ne, ɗan bawan Allah ne, ɗan baiwa Allah ne. An gane? Jagoran jakadun Allah, jagoran manzannin Allah. Allah shi zaɓa, Allah shi ke zaɓi, kuma shi zaɓa annabi, ya tankaɗe itace, ya ɗau kansa ma shi Allah ya bi annabi. An gane kansa? Ƙur'ani. Ƙur'ani shi kaɗai ne ba bawan Allah ba. Komai bawan Allah ne bar da Ƙur'ani. Na gaya muku a cikin Nurul Anwar fi haƙiƙati Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babun darajar Ƙur'ani, babun falalar Ƙur'ani, babun girman Ƙur'ani, babun ceton Ƙur'ani, babun menene Ƙur'ani. Annabi fito ya ce jama'a wa yake so ya ga Allah? Sahabbai suka ce ana ana ya Rasulallah. Ya ce kalli Ƙur'ani, Allahu ne. Kawai ba za a sa shi a gaba a yi masa sujada ba. Kisa an kai ma haka da wulaƙanci aka ce a kashe ka. Dama abu uku ne: Allah karim, annabin karim, Ƙur'anin karim. Wanda duk ka taɓa wa'annan an ce a kashe ka. Ba ma wani tuba da za ka yi dama. Komai ka yi ridda ka tuba ka bar musulunci ka ki sallah, yi sallah ka ce ba za ka yi ba, sai a ce ku ɗan ƙyale shi. Kan ku kashe shi tukun, a jinkirta mai yau kai yayi, ana biye da shi. Kai ka tayi kai sallah, gobe ya ce ba za a yi ba, wa za a yi wa an kyayi, kuma musulmi ne, sai a ce ku ƙyale zuwa gobe. Goben yi sai aka ce an kema wuya. Shi ke a rubuce, shi aka gani a rubuce. Amma ga marar farko sai aka ce ku jinkirta masa, ba ce a kashe shi ba. Sai ya yi kwana ɗaya, biyu, uku ina jaddada wannan magana tasa. Amma aka zo sarewa sai ce ko tsaya zan yi, sai aka ce to ku ƙyale shi mu gani. To kaga shi addini lallashi, amma shi annabi in ka taba shi ko ka taba Allah ko Qur'ani an ce a kashe ka, ba wani jinkiri da za a yi maka. Allah ka tsare mu.
Amin.
To shi sa kullum abin da muke cewa da musulmi bayan Allah, shi Allah da ya aiko annabi cika duniya ya da manzon Allah. Kuma duk wanda ya samu ƙaunar annabi a ransa, to shi kenan ya tsira a duniya, ya tsira a lahira. Amma ka samu saɓani a zuciyarka ta ƙaunar Annabi Muhammad, to wallahi ka taɓe a duniya, ka taɓe a lahira. Saboda na gaya muku, an je alkiyama Allah zai kira, yace ya ku bayina, ƴaƴan bayina, ku yangina, ƴaƴan ku yangina, kowa izo yau fa ni zan bashi, baban zai ba. Duk abin da kuka yi Allah ya ce ban karu da shi ba. Ba abin da za ku zo da Allah wanda zai ɗauka na ƙwaya zarra shi Allah zai ƙara a shi, babu. Dama sai ya ce wa man jahada fa inna ma yajahidu inna Allah laganiyun. Haka Allah ya ce duk wanne ya ƙoƙari Allah ya ce kansa yawa. Ni modaci ne gabanin duk bayi baki ɗaya. To Allah ya ce ma modaci ne shi, ya ce na hannu aganiya wa antum fuqara. Allah ya ce mu mawadata ne, ku ne fakirai miskinai. Fito a baku. Allah ya ce kai miskini ne, shikenan kana matsayin ka na miskini. Allah ya sa mu dace. To ƴan uwa, muna magana akan aiko manzo Allah. Aiken annabi ya gama duniya gabas da yamma, kudu da arewa. Kuma ƴan uwa, kakkai tunanin kai mutum agunka aka aiko annabi. A an kai an goshi kun dabobi. Mun ga sun yi imani. Tsuntsaye mun ga sun yi imani. Ƙwarika sun yi imani. Itatuwa sun yi imani. Duwatsu sun yi imani. Mutanen duniya sun yi imani. Annabawan Allah sun yi imani. Manzannin sun yi imani. Mala'iku na duniya sun yi imani. Mala'ikun da suke manzanni sun yi imani da aikin annabi Muhammad. Ƙasa ta ɗaya da mala'ikun ciki sun yi imani da aiko annabi Muhammad. Haka ƙasa ta biyu, haka ƙasa ta uku, haka ƙasa ta huɗu, haka ƙasa ta biyar, haka ƙasa ta shida, haka ƙasa ta bakwai, wa mata ta sara da Ƙur'ani ya faɗa. Duk wayannan Allah ya tura Jibrilu da annabi Muhammad. An ba su addini na Allah sun karɓa na Alƙur'ani. Wa ya rage? Sama ta ɗaya ta karɓi kiran annabi Muhammad. Duk wani mala'ika na sama sai da ya imani da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba an gama ba? Kuma abin da Allah ibe annabi Muhammad bai bai mala'ikun sama ta ɗaya ba gaba ɗayansu. To duk cikin su waye ya fatiya? Babu. Duk mala'ikun sama ba wani iya fatiya. Ba ne taɓa tsaya gaban Allah ya karanta fatiya, babu shi. Shi ko annabi Muhammadu, Allah ya ce ta kace an ba shi saba'un minal masani wal qur'anil azim. Shi aka bai manzan Allah. Ko annabawan Allah na taɓa faɗa, ka kalli girman Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, Zakariya, Yahaya, Dawud da Suleiman, duk waɗannan annaba ne da ‘'ya'yansu. Allah bai da sun zo gabansu za su yi sallah sun mafatiya ba. Allah ya ce a'a, kai Musa karanta a taurarka da muka baka. Isa karanta Injila da muka baka. Dawud karanta Zabura, Annabi Ibrahim Sufi Ibrahim karanta. Ku ban mar littafinsa Qur'ani, Allah ce shi na tanada na biyawa. Ba za mu gode wa Allah ba? Allah ya ɗauki siffarsa gaba ɗaya ba mu ice, kuma duk wani bayanin farko zuwa ƙarshe mun san shi. Wallahi ba alfahari ba, duk annabawan da suke Qur'ani 25 duk na san su, kuma na san tarihin su.
Allah ƙara lafiya.
Su ko annabawan ma ba su san mu ba.
Karatu ga hujja.
Ba su san tarihin mu ba. Saboda me? Saboda su sun fice a baya. Bari al'ummar su. Mu za mu iya ba da labarin kowane annabi. Mu ce annabi Adam an aiko shi wajen mutanensa kaza, su kaza ne da sauransu. Mu ce annabi waye farkon manzo a duniya, mu ce annabi Nuhu ne. Shine farkon mursali a duniya. Mun ga aiken da aka yi mata irin rayuwar da ya da sauransu. Duk mu za mu iya faɗan labarinsa. Amma shi ba zai ce al'umma annabi Muhammadu kaza ta da kaza ba zai faɗa ba, saboda babu a littafinsa. Shi yasa Allah ya ware mu, ya zaɓe mu, ya tace mu, ya ba mu Qur'ani, ya ba mu annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu gode wa Allah ba? Allah ya mana baiwa irin wannan mai girma. Annabi ya ce kai wa yake so in hira da Allah kana faɗa, Allahu yana faɗa. Sabai ana ya ce ku karanta Qur'ani, hira kuke da Allah, illa ba za ku ji nasa ba. Law sami'ahu la asika, da za ka ji na Allah sai ka suma. Kuma kai da kai kake hira da Allah kuma ka suma, ai ta ɓaci hiras. Ya shi sa Annabi Muhammad ya ce wallahi kana karanta Qur'ani hira kake kai da Ubangijinka. Shi sa Allah yana faɗa kana faɗa sai ya ɓoye nasa, kai kuma ake jin naka. Wannan Allah ya mana wannan kyautar ibamu kansa, yace Qur'ani shine ka riƙe shi a hannu haka. Ai ba ƙaramar baiwa bace, ba ƙaramar daraja bace, ba ƙaramar albarka bace. Annabi kawai aka bai wannan. Fatiha aya nawa ce?
To wuta ma aya bakwai ce. In ka karanta daga alhamdu zuwa wala balin, Allah zai ce mala'iku ku shaida wuta ta akwai jahannama, jahimu, lazza, saƙara, huɗama, hawiya, sa'ira, su bakwan nan. Allah ya ce fatiya bakwai ce. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya ce a ɗauke ma wutar farko hawiya. In ka je wala balin, Allah ce na rantse da zati na wannan bawan abin da zai hana bashi aljanna abu ɗaya ne tak, mutuwa. Da za ka mutu a lokacin kai ɗan aljanna ne. Al'umma nan ba mu ji daɗi ba. Za ka zo kai sallah kullum gaban Allah sau biyar kullum kana Allah ina wajauta ma aljanna, sani ne baka yi ba. Kaga dole musulmi ya ji daɗi. Ba dole mu rinka zama muna karanto irin fa zakir tanfa'ul. Dole mu zauna mu rinka tunatar da mu bai Allah ya bi annabi ne. Mu al'ummarsa mai Allah ibamu. Wani gafara Allah ya mana mai ta kawowa muna faɗa.
Na'am.
Sai ka hana mu.
Ƙara lafiya.
Ba za mu fito mu faɗa ba. An ba faɗa ba ai ba mu cika yan halal ba. Ko mun yi butulci ba. Ko mun bijirewa Allah, mun bijirewa manzo Allah, mun bijirewa alqur'ani. To me amfanin wannan? An gane tun da duniya take na rantse da Allah kaga annabawan nan 124,000, annabawan 313, ba a taɓa cusawa al'umma Allah sun karɓe shi ba. Sun yi addini tsantsagoro wallahi sai a zamanin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai mun gani gashi. Mun gani gashi Allah gafarta malam kullun kai faɗan aljanna ne kai al'umma annabi. Su kuma in jama'a duk halakar da su ma akai. Wallahi halakar da su akai. Duk in ka karanto annabuwa ne, kafirin sa wane, mutanen su wane, an yi gwagwarmaya sun daki annabin. An halakar da su wallahi dukan annabawan suke. A halakar da su kuma. Qur'ani di ya gaya mana ɗaya bayan ɗaya. Muku al'umma annabi. Allah ma yayi alƙawari ba zai halakar da mu duk saban da za mu yi masa. Waye roƙa mana annabi Muhammad ne. To ka gani wannan bai ishe mu aya ba, bai ishe mu gode wa Allah ba, bai san mu riƙe annabin mu ba, mu so shi, mu kaunace shi, mu sallama mu, mu mata salimi, mu dage da salati, mu dage da yabansa.
Na'am.
Allah mana ta goma shi wanda Allah duk Allah ya wa'annan duk abin da ka ji an ce kai wa annabi to Allah ne ya fara yi, ba kai ka fara yi ba. To kai maimaita kake, koyi kake da Allah, Allah ne ya fara yi, kai kuma kai koyi da shi. To yanzu muna kan aiko annabi.
Na'am.
Mun zo inda Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu. An gane?
Na'am.
Duk na faɗi abin da ya a baya. To inda zan ɗora shi ne nan. Sayyidina Abubakar Siddiqu kamar inda aka sani, annabi ya ba da shaidarsa, na faɗa jiya. Ya ce Abubakar Siddiqu baya shan giya lokacin da ake shan giya. Ka ji shaidar da annabi ya masa fa. Ice Khadija baya caca lokacin da ake caca, in ya hango ana caca sai ya kauce hanyar. Lokacin da ake bautar gunki a Maka shi baya bautar gunki. Lokacin da ake cin zali shi baya cin zali. Wa yake ba shaida? Manzo Allah ne. Annabi kalle ka ina baka wannan shaida kai. Ka samu nasara. To kullum ina gaya wa waɗanda suke gaya Abubakar Siddiqu magana su kula. Wannan sahabin na annabi ba a taɓa shi Allah ya ƙyale. Kuma na faɗa na jaddada a cikin Nurul Absar fi manaqibu ahlil baitul muqtar.
Na'am.
Abin da yasa waɗannan littafai ne na kusa duk ba su fi girman Qur'ani ba. Ake faɗar su dan in kana musu ka je ka ɗauko ka duba. Shi yasa nake faɗa in ce ma an ba gani ba ka ce ni ubala ne ƙarya.
Ƙara lafiya.
Ba haka ne ai, in kuma ka gani in kana da rabo sai ka canja. A haka dama ake tsari. Ko ba haka ba?
Na'am.
Sai dai Aliyu karramallahu wajahu ba sufi ba ne, ba wali ba ne, ko ba shi ba ne?
Shi ne.
To shi ya ce ya rawaito bakinsa da bakin manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Annabi ce Abubakar zo, Umar zo, Uthman zo, Ali zo, ya riƙe nan biyu nan biyu. Yace Allah da wayannan muka rayu, da wannan muka kafa ma la ilaha illallah, da wannan za mu yi wafati, Allah da su za mu tashi. Allah ka faɗa ta za mu shiga aljanna sauran wanda suka biyo bayan mu.
Na'am.
Allah duk wanda ya ki ɗaya daga cikin wayannan, annabi ce Allah ba zai karɓi sallarsa ta farilla ba. Ka ji maganar nan fa, bayin Allah ne, amma ta kai farilla da kake takama ba sallah kake takama da ita ba, to ba karɓa ba. Yace ba za a karɓi azumin sa ba na farilla, ba za a karɓi zakarsa ba ta farilla, ba za a karɓi hajjinsa ba ta farilla, ba za a karɓi la ilaha illallah sa ba ta farilla.
Na'am.
In ya mutu ran alkiyama dan wuta ne. Waye faɗa? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
A bakin wa? A bakin Sayyidi Ali. To wa'annan ko laifi suka yi ma kai waye kai? Ka wallahi ka hango laifi akan wayannan? Annabi ya zai so su ya kaunace su, kai waye? Shi sa to kullum abin da ake cewa ko wani abu wani gaya ma sai ka ce kai da ƙarya suke, ai annabin kat.
Yana faɗa an rufe magana. Duk wani wanda zai ce an yi kaza ka ce ƙarya yake yi. To Abubakar Siddiqu annabi ya bashi pass, ice Abubakar bayan ya canja masa suna, ya ce masa sunanka Abdul Ka'abatu, Ka'aba baiwa Allah ce, ba za a ce ma kai bawan Ka'aba ba ne. Zaɓi sunan da kake so. Ice ya Rasulullah, wani suna ka fi so? Annabi ce na fi son Abdullahi. Ice to sunan a samun Abdullahi. Ice sunanka Abdullahi, ba na faɗa ba? Sai aka ce in za ka sa Abubakar Siddiqu sai ka sa Abdullahi, sai ka mallaka ni da Abubakar. Laƙabi sai ka ce sunansa Abubakar, amma asalin sunan da annabi sa masa Abdullahi. Ai kaga an dace. Sai ya ce masa ka je tsakanin abokanka da yaranka da maƙotanka da ‘yan uwanka da iyayenka da matanka da ‘ya'yanka da jikokinka, na baka dama ka yi kiransu zuwa kalmar la ilaha illallah. Duk wanda ya karɓa guda ɗaya ka ‘yanta kanka daga wutar Allah. Abubakar da ya tayi ce to ya Rasulullah, da matana da iyayena da ‘ya'yana da jikokina da yaran da suke ƙarƙashina da ni kaina da dukiyata da gonakina da raƙumana da shanuna da dawakaina, ya Rasulullah na baka kanmu gaba ɗaya saboda Allah, duk yanda za ka yi da mu ka je ka yi da mu. Sai ga Jibril ya zo, Allah ce ka gaya masa an yanta daga wuta. Annabi ce Abubakar anta atiqu minan nari minan lahi, yau kai Allah yanta daga da wutar har abada, ka ba kai ba wuta Allah. Bai dace ba?
Ya dace.
To wa'annan da shine farkon dan aljanna a Maka, wannan ka fara bashi aljanna daga bakin manzon Allah. Yanzu wannan bai dace ba?
Ya dace.
To wannan zai ma laifi dan Allah in ba baka da kunya ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi to ai mu gaskiya muke gaya mutane, ba za ka daka tsalle a kansu ka faɗi kalma a ƙyale ka ba, sai a zo a gaya ma gaskiya. In ka ji na ce ma amfani, in ka ki kuma dama Allah ya ce garin ba ɗaya ba ne, bi ne garin. Allah fa ka yi a marsadi, yake kallon kowa da girmansa, yake kallon aikin kowa, ya ce wallahi duk sai kun zo gona ko kun ko kun so. To wannan Allah ya faɗi wannan, yaya kai ya za kai? Eh, to shikenan sai ka tsaya ka sallama Allah. Abubakar Siddiqu ya ce to ya Rasulullah, kuɗi za su taimaka a kiran nan? Sai ya ce Abubakar za su. Sai ce to ya Rasulullah, duk duniya fa kafira ce, duk duniya. Ka ji fa? Yace ya Rasulullahi, ban sani ba ko sun ka karɓa, amma dai na san daga kai a duniya sai ko Khadija, in ji Abubakar. Yace gaskiya ne Abubakar, kan kai sallah ta fara yin sallah, kan kai imani ta fara imani Khadija. Ba na gaya muku ba jiya, wani ya ce ba ta sallah wai kaza kaza, wai zai soke ta. Khadija matar manzon Allah fa. Ka san mutane wasu akwai mahaukata fa, shi yasa aka ce aljununu fununu, hauka kala kala ne. Ba wai sai mutum ba ya ɗau abu ya dake ka ne mahaukaci ba. Akwai wanda a lafazi zaka gane wannan mahaukaci ne. Wannan gidan na manzon Allah ba a taɓa shi, ba a taɓa shi. Har na gaya mu kalli girma irin na gidan annabi, wani har ya fito ya daka tsalle ya kalli Khadija, komai ta bai manzan Allah. Kai kana kan dakali kana hira kana ɗauko maganganun da babu su kana faɗar su, sai Allah ya kama ka, wallahi ka zo mutuwa ka cika baka da imani. Ai wannan gidan ba a taɓa shi. An gane?
Na'am.
To kaji.
Na'am.
Abubakar ina faɗa ka ya ce eh, sai ce to ya Rasulullahi ba ina zuwa. Sai je ya ɗauko jaka za a ce ko? Ici ko ta da kuɗi. Izo ce ya Rasulullahi ba koya maka zan ba. Wannan diya imani da Allah a bashi abincin shekara 2, wani a bashi na shekara 5, wani a bashi na shekara 3. Kawai abin da za a ce maka ka yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba sai kai sallah ba, ba sai kai azumi ba, dama ba a yi a lokacin, ba sai kai zakka ba, bata sauka ba, ba sai kai haji ba, a haji a Maka sadda annabi ke Maka shekarar nan 13 ba taɓa dawafi ba. Sai da annabi i koma Maka, da i koma Maka ma sai da aka shekara 8 aka zo aka buɗe maka sannan aka yi mata ziyara. Annabi ya rage shekara 2 fati fa aka fara aikin haji na farilla, tare da ga suratul hajji ta sauka. Amma ba sai ba saboda mai kafirai wasiƙa 8 suka rubuta fa, ɗaya suka kai ta ƙofar gina annabi suka manna, mun hana sallah a Maka. Kaji mutanen nan fa. Allah kuwa to ce me yasa ake so yanzu ka samu addini a sama, yi ƙoƙari ka riƙe wa addini wuta. Wallahi za ku yi alaka da Allah, kyakkyawar alaka. Kaji ba mun hana sallah a Maka. Ta biyu suka je Ka'aba suka manna, mun hana sallah a Maka. Sa uku suka dandalin Maka, Junction inda nan an to nan irin mahaɗan nan suka miƙar da dutse aka manna mun hana sallah a Maka. Masu wannan fa kafirai ne suka yi wannan rubutun fa. Suka je dutsen Safa suka manna mun hana sallah a Maka, dutsen Marwa mun hana sallah a Maka, dutsen Abaka Baisin mun hana sallah a Maka. Suka zo ƙofar gidan inda ake taruwa na Aba Jahal suka manna takardar mun hana sallah a Maka. Sannan suka zo tsakiyar Maka suka tada karare aka manna ta mun hana sallah a Maka ga ɗan wajen Abdullahi da masu bin bayansa. Kai yanzu a zaune ka samu sabai sun ci duka an kashe wasu, kaga an cillo mutum kibiya ya haka ya fusge ta ya jefa ya fada. Kai kuma kana zaune kan dakali, wayannan suka wannan kuma kana su kansu, kuma kai sallah ma baka yin ta a lokaci, to ya za a yi da kai? Ba dole ka tsaya ka nutsu ba, ka san wa'incan aikin da gwagwarmaya suka yi fa. Duk wannan da suke surutun ai bai san abin da ake ba. Sai ka ɗau littafi kai haka, ka ga yadda sabbai malam suka wahala, ka ga mutum daga nan ya je kamar ɗan batta ina gudu bai sani ba. Wallahi kaga ko dole mutum ya tsaya nutsu. To Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ya ɗauko jaka ya ciko ta da kuɗi ika annabi, ya ce wannan ai kamfen da su. Duk wanda Allah ya ce duk wanda ya yarda da Allah a bashi abincin shekara 2, a lokacin fa yunwa ake, amma shi ɗauko kuɗi bar shekara 2, shekara 5, shekara 3, ya Rasulullahi ba koya ma zan ba, sai a ce ya riƙe. Ran da ka fito ka ce a fito, to kowa ya fito, a nan za a ga addini, a nan za a ga ɓoyin musulmai. Ka san a haka aka rinka yaƙin sunkuru ta masu imani. Annabi rinka ɗiban matasa, wannan zo ce ya Rasulullahi wallahi ni ma zan yarda, sai ya ce a bashi abincin shekara 3, sai kai gida kai da iyalanka da mata a ci, ba sallah za ka yi ba azumi za ka yi ba. Amma ran da annabi ya ce fasda'a bima tumar, ran da Allah ce fito ka bayyana abin da muka ce ma, to kowa fa zai fito, kowa zai fito. A nan za a ga tsantsagoran matasa da masu imani. Abubakar Siddiq zo ba da wannan. Annabi zai ɗauka, Abubakar ce ya Rasulullah ya za ka ɗauka, ai kai ma zan. Duk maka ba mai kuɗin Abubakar Siddiq sai i zama yaron annabi, ɗan aiken annabi. Ka ji maganan nan. Shi yasa kullum ake cewa su wa'annan da kake ganin su ake ganin su ba wasu ba, a fadar manzo Allah su ne wasu. Kaga dai a ce biloniyan mutum, annabi shi ba kuɗi ne da shi ba, amma sai ga biloniya ya zama ɗan aikensa. Kai ba za ka daddara ba. Kamar irin shi attajiri ne na Maka. Saboda haka ya ce ya Rasulullahi mu je in kai ma, ce Abubakar bayan ka ba, ya ce ya Rasulullahi in na baka ɗauka ai ban yarda da kai ba, an baka dan na baka wannan sai kuma in yarda ka ɗauki kayan ka tafi, ashe imanin ma ban yi ba. Ya saba kayan annabi, duk mutane suna ganin Abubakar sun ba ka da mai kuɗi ina ban wannan da bai da komai. To annabi Muhammad yana da Allah. Yaya lahira ta su ce, aljanna ta su ce. To in ka bi shi me kake nema ba Allah da aljanna ba? An same ta ko ba a samu ba? An samu. Izo ikai ƙofar gidan annabi, i shiga daga soran ya ajiye. Annabi ce Khadija ta ce na ce Abubakar ne ibada wannan. Ya kai da shi duk yi mata bayani, ya yi imani kan naje ma ya zauna Khadija jira na ike ma ya karɓi imanin. Na tadda shi ƙofar gida a zaune shi da Asma'u yarsa, amma ƙarshe ya ce wallahi nan zaman da yake so yake ga annabin nan waye, sai na ce ni ne, sai ya sallama mu. Kuma ga kuɗi ya ce a kamfen da su a bai mu ayin da ba su da shi sai yadda da la ilaha illallah. Sai ta ce kuɗi za su yi aiki, ce za su yi aiki Khadija. Sai ta ce to zo ajiye wannan jakarta. Abubakar ya ajiye. Akwai ɗakin da ba ta buɗa shi sai da Khadija ta je ta buɗa, sai annabi ga tukwane iyana an nutsar da su ƙasa. Sai ta ce buɗa ka ga, wallahi duk wace buɗa sai ganta tsartsar da dinariya, ba dirhami ba tsaba, a'a dinariya guda 12, kowace ta cika tsantsar, kowace ɗaya ta jaka Abubakar 10. Ta ce to wannan kuɗin da ni naka ne, kar ka tambaye ni, kawai ka ɗiba abin da za ka yi kai kai. Ka ji fa mata yanda ake son su malam. La ilaha illallah. Alayhi salatu wassalam. Kaga haka dai, ka gani da Allah wannan kai mata wata magana, an ɗau kuɗin ta ta bi Allah ta bi annabi. Ta ce cinka, shanka, suturarka, abun ɓatawarka, abun hawarka daga yau ni Khadija na ɗauke ma, kakka kuma tuna komai. Komai za ka bayar ka zo ka ce kawai ka ɗiba. Billahi lazi ita ta fare ma ajihu a riga. Shi annabi bai san ajihu ba.
La ilaha illallah.
Ta yi masa burme mai ta ɗebi kuɗi ta zuba, da ya sa riga ita bai ji sakas yi haka, a'a.
Iduba sai ga wata ƙofa an kaceciya.
Allah ƙara lafiya.
To shi bai san aljihu a riga ba. Ya zura hannu ya ɗebo kuɗi goma. Khadija ta ce abin da yasa na san hannunka haka ne. Ba su ɗilkafai ne kai, mai shimfiɗa tafuka ne kai, baka haka. To shi yasa sai nema aljihu na zuba ma da ka fita duk wanda ka gani da ke ka bashi. Suna cikin magana sai ga wani mutum ya zo. Annabi dai da ga wai kirke da bashi to ga riga kai
La
zazzage ba shi duka. To kaga in ka duba su irin wa'annan ba batun a lokacin ma ba ma sallan ma fa ake buƙata, imanin ka ake buƙata tuko. Ai shi aka fara kafawa. Imani, saboda ita wacce Sa'adu ibn Abi Waqas shine farkon wanda jininsa ya fara zuba a duniya a ƙasa akan sallah. Tun daga nan annabi ce to kun san Allah nan yana ko ina. Ku shiga ɗaki ku yi, ku shiga rumbu ku yi, ku tafi daji ku yi, ku je gona ku yi, kowa ya je. Allah zai karɓa. Ba sai mun haɗu ba tun da sun mana haka. Kowa ya je Allah nasa ne kuma yana tare da Allah.
Ke.
Daga nan annabi fara baza yanda tsarin ma Allah yake ci ko ina ka je yana nan, ko ina ka shiga ina nan kawai ka je ka bauta masa. Sadu ibn Abi Waqas sai ya tafi daji ya je yi wata yar buka haka sai ya je shiga kawai yana sallah.
Na'am.
Sai ga su Abu Jahal suka ce me wannan? Suka yage wannan yar buka suka ce kai yanzu a hana ku to me ka zo idan daji Allah ma nan ya biyo ka ko nan to ban san shi ba su ko nan ka biyo shi.
ilaha illallah.
Sai ya ce ai ko ina da shi. Suka ce wallahi sai ka ci duka. Suka cire takalmin su na kashi kan ka ce mai sai ga jini nan ɗinsa duk ikun kumbura. Yana sallah suna caka masa a baya a ka suka hantsilar da shi ka ce wallahi ba zai sallah ba, ya tashi ya koma su kuma hantsi sai da jini fara ɗaukar sa sannan ya togon Annabi Muhammad. Sai manzo Allah ce alhamdulillah yanzu za mu kafa addini.
Sallallahu alaihi.
Da ba sa zagin mu, ba sa dukan mu, ba sa hana mu ibada, sun ce dai kan mu a fili. To tun da suka fara wannan yanzu Allah zai shiga maganar su. Yanzu aka fa Allah addini. Kuma haka aka yi. Shi yasa to kullum abin da bawan Allah ake so ka fahimci annabi, annabin da ya gwagwarmaya, ala gafarta malam, ya yi gwagwarmaya, ya yi gwagwarmaya duniya ta karɓe shi a ƙanƙanin lokaci.
Na'am. Na'am.
Na sha gaya muku.
Na'am.
Annabi Nuhu shekararsa 950 haka Alƙur'ani ya faɗa. 950 yana wa'azi ba, irin shekarun da, amma mutum 83 ya samu, 83 a jirginsa. To ji ba? 83 kalli ba? Yanzu ko unguwan nan. Allah wallahi, ka gani a shekara 950, shekara fa 900 fa, ba fa wata tara ba, 900. Amma wallahi mutum 83 ya tsira da su, da su zai je kuma gaban Allah ran alkiyama. To ka ji fa, saboda Allah, saboda mai kin karɓa da mutanensa suka yi. Haka duk waɗannan annabawan suka sha gwagwarmaya, suka sha wahala da yawa. Duk annabawan nan ba ɗan shekara 100 ba. Wallahi Annabi Salo na gaya muku ɗan kanuka, billahi azimu, sai kai shekara 100 a zamanin sa ka balaga za a yi ma aure. Shekara 100 cif sannan za a ce to nema aure ka balaga. To yaya? Mu yanzu mu mun zama 60 au 70. Ka gani? To ba za mu gode wa Allah ba? Mu Allah sai irin rage mana, irin rage mana Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da suke munajati da Allah. Sai Allah ce annabawan baya shekaru kaza suke, bai za a bi al'umma ka ne, shi zaɓi ma aka bashi. Mu shekara nawa ike so mi? Annabi ce to ya rabbi a ba su duk ƙarni ɗaya shekara 100. Shine ƙarshen rayuwarka shekara 100. Haka annabi ya zaɓa mana. Ka gani? Ba mu ji daɗi ba? Yanzu kai shekara 800 ya za a ganka? Wai ragwaja ragwaja.
Allah ƙara lafiya.
Allah, to shekara wayannan ɗaruruwan ba su da amfani. Shi sa manzo Allah sai mutu ya ce idan mutum ya shekara 60 zuwa da 5 zuwa da 3 ko laifi yayi Allah ya tsallake mai laifi. Ba za a kama shi da laifin ba. Ko sallah yake fitsari, annabi ya ce iyayen ƴaƴansa ku ƙyale shi, wannan fitsarin Allah baya kallon sa, ya karɓi sallarsa.
Na'am.
Ka gani? Ba mu ji daɗi ba? Su na baya ba a rubuta musu haka ba. Mu al'umma ana mu aka rubuta kuma kowa ya san wannan hadisi. Ni daɗi na duk hadisin da yake mashhuri ne an san shi. Sai Allah sai dai ka ki faɗarsa, to ni kuma faɗa nake.
Ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Ka gani? To shi sa Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu radiyallahu anhu, bayan kare ta bi manzon Allah wannan kuɗi an fara campaign, sai ga Usman bin Affana da Abu Dalhatu da Sa'adu ibn Abi Waqas da Abdurrahman bin Aufin An gane, da Habbab ibn Munziri, yaran Abubakar Siddiqu ne, su Sayyidina Usman a lokacin duk ya tura su kasuwanni sun je sun dawo.
Na'am. Mm. Mm.
Suna da aka zo gidansa da murna, kowa ya ci riba. Ya fito ya ce, ya aka yi ne? Suka ce ai an ci riba. Ya ce ku tsaya. In ji Abubakar Siddiqu ya ce na ci ribar da wallahi ba ku ci irin ta ba. Wani ce sai zai ce ku tsaya, ina da riba. To dama kai kasuwanci ice a ƙofar gida dai kasuwanci, kasuwancin da ba faɗuwa, kuma cin riba ta kowa a duniya. Sai na Usman bin Affan sai ya ce to me ka siyar? Sai ya ce wallahi imani, imani na samu, ko kuma duk ba ku da imani. Usman ya ce me imani? Usman fa bin Affan wannan sirikin na annabi ya ce me imani? Ya ce Allah ya aiko annabi, na sallama na bi shi, take a nan ma Allah ya turo an ban aljanna. To ka ji maganan nan yake ga fa wa'annan dakarun sabai suke zama manya manya. To su Abdurrahman bin Auf ne, mahaifiyarsa ma ita ce ungozoma manzon Allah, kuma gashi Allah ya zo ya azurta shi da jarin Abubakar Siddiqu. Yace Usman kar a tsaya wani lissafi, me kada da shi ne? Ce raƙumai ne. Guda nawa ne? Yace ai ya za su yi 100. Sai ce to ka je ka riƙe, an baka saboda annabin can. Ka ji maganan nan ba. Haba, ai dole kai annabi ma sai Allah ya maka. Wallahi kai annabi ɗaya sai Allah ya ma 100. Yace ka je an ban maka, kuma cinikin da kai kakka gayan din na san abin da ka tafi da shi. Ka je na baka dan annabi, kai ma ka je ka dan samu wasu wanda zaka dan rakito, sai mu je da sugun annabi. Wanda bai da abinci a dan bashi. Baka da raƙumi, an zo an baka raƙumi an ce kai imani, yaya aka yi Allah ai ka sallama. To aka yi musu. Sa'ad ibn Abi Waqqas ce ya ce eh ya shugaba, ya ce kakka faɗi komai. Raƙuman nawa ne? Ce ai dinni da Usman. Yace kai ma an ban maka jarin ma mun ban maka, kar ka tona komai, ka je ka riƙe saboda annabi. Wannan wani annabi ce bina Abdullahi Rasulullahi, ai annabi ne yanzu. Yace gaskiya ne, kuma kaga yana da gaskiya ce ita sa muka duk muka bi shi. Sai ce duk wanda ya to sai ce kar a tona cinikin baya buƙata. Su 11. Yace ku je ku yi wanka, idan kun yi wanka ku sa kayan ku wanda ba ku da irinsu, ku fesa turare, ku zo kai ku gun annabi Muhammadu ya ba ku addini. Ka ji fata gomashin da waɗannan sabon suka yi bayan kansu fa suka yi ɗebo wasu mutane. Waɗannan su ne farko farkon addinin musulunci, waɗannan na gaya ma. Ka ji maganar nan fa, ka gani saboda Allah waɗannan amanta da su. Shi sa gaji kullum ana yawan ɗan faɗarsa a gaba gaba, su suka fara miƙawa. Dole su ma miƙa musu abubuwa.
Gaske.
Wallahi an miƙa musu, an miƙa musu abubuwa ba ko ba haka ba, amma dai su wa'ancan ɗin ai an miƙa musu gaji karɓar tayin. Suka je suka yi wanka, suka yi kwalliya. Abubakar ice kowa ya hau doki, suka hawo doki ana ƙanshi. Abubakar Saddiƙu shige gaba, sai annabi ji kwaf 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 ta bayan gidansa, kawai haniniyar dawakai yake gani. Iya ga katanga ileko sai ga Abubakar da su sai da Usman, su Abdurrahman, su Abu Talha duk sun to. Sai ce to Khadija, Abubakar fa yayi aiki. Ta ce aka yi ce wa'annan da suka biyo shi ɗin yaransa ne, ya ce kuma imani za su yi. Ta ɗebo tabarmi aka zo aka shimfiɗa. Abubakar ina zuwa isa ko ce ya Rasulullahi, kamar inda ka umarce ni, yara na to wa'annan yara na ne, su Usman ne yara na, su Abdurrahman. Suka sauko aka zazzauna. Ce to wannan shine annabin da na gaya muku, kuma dama kun san shi, kowa ya san shi a Maka. Yanzu ma'aikin Allah ne, na yarda da shi ne imani, kuma dama na gaya muku. Suka ce eh. Wanda yake ganin bai yarda ba to ya miƙe. Suka ce haba Abubakar, ai mun yarda ko mun sallama masa ya ba mu addini. Annabi ce to zan faɗa ku faɗa. Ashadu, suka ce ashadu Allah ilaha, Allah ilaha illallahu, illallahu wahadahu, wahadahu la sharika lahu, la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Suka faɗa gaba ɗaya, shikenan sun zama musulmi, sun zama sabiquna al-awwaluna, su ne na farko farkon karɓar la ilaha illallah. Da Allah dan annabi, wa'annan tatattun fa tatattu ne, manya ne, dakaru ne a fadar manzo Allah. Annabi ce to kuma inda Abubakar na bashi aiki kuma na baku, wanda duk ike da wani matarka ko ƴaƴanka ko yaranka ko abokanka ko iyayenka ko ƴan uwanka ko maƙotanka, duk wanda ka kawo shi guda ɗaya ya karɓi la ilaha illallah, to ba kai ba wuta Allah har abadan abadan. Kowa sai dukufa aka tafi nema, kuma har yanzu aka yi, har a yanzu. A yanzu nan magana ke ma, ka je ka samu kafiri ka lallaba shi zo ya karɓi addini ya zauna addini, wallahi ba kai ba wuta Allah. Wannan hadisin Buhari, Muslim, Tirmidhi duk sun rawaito, ba wani saɓani ma da aka yi. Har yanzu shi yake a rubuce. Me yasa muke cewa musulmi kana zuwa kafirta musulmi, ka ce musulmi kafiri ko dan wuta ne ko dan wani abu haka kawai? Kai ba ka hura wutan nan ba. Wallahi sadda Allah ya kirkiro wutarsa duniya ma ba ita aka yi wuta. Allah ya kirkiro wuta, sadda Allah ya aljanna ba duniya. Kai mala'iku ma babu, kawai tasowa suka yi. Allah ya ce wannan wuta ce na ne, wannan aljanna ta ce. To kai baka san sadda aka yi ba, mala'iku ma ba su ba duniya, bare kai dan adam. Kawai da ka shaye-shayen ka sai kalli mutum ka to dan wuta ne. A to in badda mai shaye-shaye, ya za ka kalli musulmi mai ajiye goshinsa gaban Allah ka ce ma kafiri ne, ka ce ma dan wuta ne? Ai ba a haka ai. Shi Allah abin da ya ce da Annabi Muhammadu, ya ce ya habibi, me amfanin kirkiro bayina kawai in saka su a wuta? Ce me wutar za ta yi? Kawai in kirkiro bawana kuma in sa shi a wuta? Allah baya so. Shi sa manzo Allah ce wallahi in ka saba Allah so 70, ka tuba so 70, wallahi sai Allah ya karɓe ka. Ai da so ɗayan kai ma sai a ce an kulle karɓa. To amma Allah ya ce sai ya karɓe ka. To kaga mu al'umma Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ba za mu ji daɗi ba. Wayancan da suke wannan gwagwarmaya ba su za ka rinka kallo ba, ana haskaka ma kana jin daɗi, kai ma kana tunanin ba ne wani abu na alheri. Ai haka ake buƙata ai. Ka gani? Amma an kai wani wannan kaga baka banci addinin musulunci ba. Ko ba haka ba? To ƙarshen ba'amala sai da na Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu ibn Abu Quhafa, tunda an fara haurowa kansa, ya yi gwagwarmaya kala-kala, kuma kumanda ne, sannan kuma ba askare ne, sannan kuma sakataren Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi
In Jibril ya zo, Annabi ke cewa Abubakar, Jibril ya zo, ku zo a baku. Su suke rubuta Qur'ani. Da Allah ji maganar nan. Baka nan Annabi ce a kirawo ka. Sakataren ne kai za ka yi rubutu. Kaga ai ba ƙaramin girma ba ne wannan. A ce Annabi ice zo ga Qur'ani ɗanye a bakinsa, ka karɓe shi ɗanye, kai aiki take a nan.
La ilaha illallah.
Ba sama da wannan. Kai da yanzu ka same shi an ya bi bakuna, ya bi bakuna har ta zo kanka, ai sai ka gode Allah da Allah ma ya taimake ka ka yarda. Shi yasa wajibi ne musulmi ƴan uwa mu tsaya mu nutsu. Abubakar Siddiq ɗin nan duk abin da Annabi zai motsa wallahi sai an yi shi. Da Annabi ya ce kaza sai Abubakar ce ya Rasulullahi ba ai. Sai aka yi taro a Makka, ta cika, ta cika, su Abu Jahal kawai sai suka ce a kira Annabi. Annabi ya ce wani abu ne? Aka ce eh. Abu Jahal ce ka zo kana ta wa'azi Allahnka ko ina yana nan, shine a gaban yamma kudu arewa, shine a ƙasa, shine a sama, shine ma a ko ina. Ce to duk mun ji ka faɗi wannan. Yasa muke so ba mu fahimce shi ba har yanzu, in ji Abu Jahal. Ba mu fahimci wannan Allah naka ba. Shi yasa muka kira ka, ka zo ka gaya mana wai shi Allah nan naka shi ya ike ne. Ka ce ko ina da shi, to wannan wani irin abu ne? Ya san kafiri, to ai su ban san addini ba. Ba sai kai imani ba za a warware ma hanyar? To ba su yi imanin ba. Sun rarraba ma abin da za a gaya Annabi na gaya muku. To ƙarshen mu'amala aka cika, Abu Jahal ce gaya mana Allah nan naka wai wani iri ne. Mu kaga akwai na gwal, akwai na azurfa, akwai na dinariya, akwai na dutse, akwai na taɓo, akwai na itace, akwai wanda muke da makuba. To kai naka kai kuma gaya mana zallan ya ike. Sai ya ce duk ba wa'annan ba ne.
La ilaha illallah.
Ya ce wannan ai tarkace ne, wa'annan duk bayan sa ne ka haɗa su. Sai ya ce duka, ya ce eh, har silata ya ce tsau. An dawo baya. Har silata su Uzza ɗin duk bayan Allah ne. Lata, Uzza da Hubal wasu mutane ne Allah ya maski, ya shafe su, sai mai da su haka, kuma suka ɗauka suka yi kwafin ɗin suke bauta musu.
La ilaha illallah.
Laifi mutum bai ba, Allah ya mai da shi dutse, ko ka ɗauki dutsen kuma na laifi ba, sai kai kuma ka ɗauke shi Allahnka. Ai kaga bala'i ya kai bala'i. An gane? Sai ga Jibrilu alaihi salatu wassalam da mala'iku 30,000, aka ce mala'iku 70,000 da ƙul huwallahu ahad.
Ƙara lafiya.
Allah ya ce to sun tambaye me ya muke, ya siffan mu take, Ya kaɗaitan mu take? Allah ya ce da Jibril ku ɗau wannan kul huwallahu a kai mu ne ita. Ka ji maganan nan. Ka ganta da ya ƙarama. Duk Qur'ani ba surar da ta kaɗaita Allah tsantsagoro kamar kul huwallahu. Ka ganta dai aya huɗu ce. Ba ta da yawa. Sai zafi. Jibril izo ga mala'iku daka daka, ga kafirai sun cika da sarkinsu Abu Sufyanu. Sai annabi ce to gashi ya ka siffar tasa da kuka ce wane ne shi? Yace kul ya annabi Muhammad, ka gaya musu mutanen Makka da mutanen duniya, huwa wanda suke tambaya shine Allahu, shine Allah. Da farko tukun shi ake kiransa Allahu, shine qul huwallahu, huwallahu din shine Allah wanda babu irinsa shi. An gane? Shine ya ƙirƙiro kowace halitta halitta. In aka rinka fassara ma iyana sai ai karatun ma a tashi. Amma ga kaɗan daga ciki. Ya ce kul ka gaya musu huwallahu shine Allahn da irinsa shi kaɗai ne. Tak! Sai Abu Jahal ce tsaya. Shi kaɗai ne kamar yaya? Ice shi siffarsa shi ɗaya ne. Sai ya ce ai akwai Lata, sai ya ce ba ta kashewa. Akwai Uzza, annabi ce ba ta kashewa. Akwai Hubal, ice ba ta kashewa. Shi ko wannan Allah yana kashewa. Kuma duk wanda yake da musu a cikin ku zo nan ya tsaya, zan ce shi huwallahun ya kashe shi take a nan zai mutu. Akai shiru. Annabi ce akwai mai ja, ga Allahu zai kashe yanzu. A yanzu ya kashe mutum. Inda mai ja ya fito, kowa sai dai kalli wannan. Wallahi to faɗi ma. Ka fito ka ce ga ka. Ai da magana ce guda ɗaya, shine hujja. Ai dama shi Allah sarkin hujja ne. In ka fito ka ce eh gani, annabi zai ce a kashe ka, in ka ce a nan za a kashe ka. Ya ce to kul ka ce da su huwallahu shine Allahn da ba a san farkonsa ba, ba shi da tsakiya, ba shi da ƙarshe. Yayi shi ya ƙirƙiro farko, ya ƙirƙiro tsakiya, ya ƙirƙiro ƙarshen. Duk abin da zai a ƙarshen ma ya faɗe shi. An gane? Kul ka ce huwallahu shine Allahn da ya ƙirƙiro halittar da babu ita ya fitar da ita. Kalli mutum, da mai Allah ya halicci mutum ne? Eh? Da ni'ima. Da ni'imarsa. Shi Allah ba tunani ya ba, ba shi da zuciyar tunani. An gane? Ba da hankalinsa ya tsaya ya tsayi ba, ba shi da hankali. Misali nake muku ai. To ai tauhidi ne. Ko wa'annan duk mu muke da su, yanzu za mu ce mu yi tunanin abu kaza. Za mu ce hankalin mu ya ba mu kaza, to shi ba wannan. Shi ya ƙirƙiro tunanin ya baka, ya ƙirƙiro hankalin ya saka ma, to ya zai wannan? Ko zai yi? Kaga ba zai yi wannan ba. Ice to, kul ka ce huwallahu shine Allahn da ya tsaye da sama ta tsaya, ya shimfiɗa ƙasa ta tsaya. Kul ka ce huwallahu shi ƙirƙiro mutum da ni'imarsa shine Adam. Ibazza ‘ya'yansa tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ‘ya. Allah da ya tashi gwaninta sai ya ce mutum biyu zan halitta da Adam da Hawwa, su za su fitar min da ku. Zan fitar da ƙabilu ƙabilu, sannan in fitar da yare-yare kala-kala daban-daban, in yi ku kowa daban inda yake. Zan muku ƙasashe, kowa in tura shi ƙasarsu, in tura shi jiharsu, in tura shi local government ɗinsu, in tura shi ward ɗinsu, in tura unguwarsu, gidansu, danginsa daban, ‘ya'yansa daban, matansa daban. Da ya shiga ya fito za a ce wannan ɗan gida kaza ne. In ka shiga ba ɗan gidan ba ne za a ce me ka ɗan gidan? Ba kai ba ɗan gidan. Allah ne wannan tsarin. Ka san Allah tsari yayi fa. Ko ba haka ba ne? To Allah shi ya wannan tsarin. Ya kowa daban-daban. Me yasa da aka yi Fatahul Makata sai annabi ce da Allah kwanan mutum biyu, ka san kwanuka aka na abinci. Sai aka ce kwanan mutum biyu, sai annabi ce mutum uku su shiga zai ishe su. Ku kaddara za ku koshi. Ko yanzu aka yi abinci kai kaɗai yanzu aka ci, kaddara zai ma yawa, ce ne wani zo mu ɗan ci ko loma uku ku ce zai ishe ku. Amma da ka kaddara cikin kwano wallahi ba zai ishe ba, to fa wallahi ba zai ishe ka ba. To sai kai ta ci ka ji bai ishe ka din ba. Annabi Muhammadu in aka zo da abinci aka zubo nama a kai, in aka zo aka kiyo sai ce ku fara cin naman, shine sunna. Sai ya tura muku ici ba nama, shine sunna ta annabi. Kuma haka ake so musulmi yayi. Ko kun da ka binne shi annan ma ina so zan tono sai ka ce ka ci gaban ka mana kai. Sai ka ci gaban Allah wallahi. To haka tsari ke na addini ai.
Sai annabi ce kwanan mutum biyu, mutum uku. Sai su Abu Sufyan da su uku ne. Annabi ce kwanan mutum uku, mutum huɗu. Sai Bilal ya sa hannu. Shi baki ne wuli sai imani. Sai Abu Sufyan ce ɗauki hannunka dan bakar mace, zaka bata mana abinci, zaka bata mana abinci, zaka bata mana abinci. Sai Bilal ya cire hannu ya koma gode ya zauna. To shi dama dan Habasha ne. Su kuma asalin Laraba ne, Qurayshawa ne. To amma shi Allah da ya tsara bayi bai ce kai kafi wannan ba, sai ya sa doka. Dokar da isa kuma gata.
Na'am.
Annabi ga Bilal ya ce Bilal baka ci abincin ba? Dama kusa da sai da alaka. Ya ce ya Rasulullahi ba komai na ci. Sai Ali ce wallahi bai ci ba. Abu Sufyan ne ce ma dan bakar mace shine koma can yana kuka. Sai yake tunanin dama addini haka yake, kai in baki ne kai fari ya fi ka. Sai annabi ce akwai kwana abinci aka ci ya Rasulullahi ga wani, sai karɓa ce Abubakar taso daga nan komo nan. Ina Umar kai ma ba wannan kwanan da nan. Uthman taso, Aliyu kai ma komo nan, Bilal zo kusa da ni tsuguna a nan. Dan Allah i nuna ma ba a kyamata musulmi, ba a kyamata musulmi. Kalli fa annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Wa'annan da annabi ya taro su akwai kamar su a duniya? To wallahi su ya taro. Yace Bilal shiga nan, i shiga. Sai annabi in Bilal ya ɗauko lauma sai annabi ya karɓe ta ya ce tasa ibe Bilal. Kai kana kyamatarsa, musulunci bai zo da kyamata ba. Sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce a gaya muku ya ayyuhan nas, ka gaya musu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya kashe di. Allah ya ce ka gaya musu ya ayyuhan nas, ya ku mutanen duniya, Allah ya ce inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, mun halicce ku mazan ku da matan ku. Waja'alnakum, muka sanya ku mai shu'uban, kama daban-daban, wa qaba'ila, Allah ce muka yi kabilu kabilu kuma. Bayan kama daban-daban sai Allah ce kabilu kabilu za mu sanya ku. Li ta'arafu, dan kusan junanku. Inna akramakum indallahi, amma mafi girma a cikin ku ku fararen da baƙaƙen da jajan agun Allah atqakum, wanne yafi tsoron Allah. Har yanzu shi ke a rubuce, baki in yau farin tsoron Allah ya fi shi. Fari in yi fika tsoron Allah dama farfari ne. Dama fi ko ba haka ba. Eh, to kaga a nan ƴan uwa kullum abin da addini yake so kiyaye dokar Allah da kuma janye abin da bai kamata ka yi shi ba. Tunda in bai kamata ka yi ba kai ma ka sani ai. Abin da ya kamata ka san shi, abin da bai kamata ka sani. To Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu kamar inda na faɗa sai i zama duk abin da annabi zai motsa sai Abubakar ya yi shi. To a lokacin ya zo gun ya tsaya ana karanta kul huwallahu yana gode haka, duk ga sabai ga sauran kafirai ana ta faɗa gwalagwalan kul huwallahu iya Allahu iya nan. Sai da gama sai Allah ya ce ka ce Allahu samad, ni ne sarki kowa, annabawa, mala'iku ne, mutane ne, aljanu ne, dabbobi ne, tsuntsaye ne, ƙwarika ne, itatuwa ne. Yace ka ce Allahu samad. Shi yasa wannan Allahu samad ita kaɗai ce a Ƙur'ani ba bi bace. Iya Allahu samad ɗin nan ɗaya ce ta sadin ta sadi. Allah ce ni ne abun biyan buƙatar bawa. Kowane bawa guna zai zo in biya shi, in ba shi buƙata. Ni kaɗai nake da wannan abun. Komai Allahu ina da shi. To kaji, na taɓa ba ku wata kissa. Annabi Suleiman ɗan Annabi Dawuda, an gane? Kawai sai wata ƙadhiya haka sai ta ɗan faru, wani abu ya faru. Annabi Suleiman shi mulki ya ratsa shi, ya ga duniya yake mallaka, zai tabar masa da yake shimfiɗa akan wannan iskar raka'a, annaba 30,000 ne a buɗe suke zama a kanta, 30,000 ba, kuma ta jijjiga su ce sama da su. Sannan nan ga aljanu a zaune a fadas, ga sauran mutanen da ba annaba ba, can ga damusoshi, zakoki, ko ina. Shimfiɗar fa iskar fa Allah ne ya ƙirƙire ta kawai bi annabi Suleiman dan i nuna mulkinsa. Haka yake tafiya akai. Kawai annabi Suleiman da ya ga mulki ya kai mulki, komai yana da shi. Kawai ana zaune sai ce ka idan Allah zai ban da na ci da al'umman nan. Sai ga Jibril ya zo, Suleiman Allah ce kamar ya kake nufi? Sai ce eh zan ci da duk gari na. Ka ji fa? Sai Allah ya ce to ka gaya masa yaushe yake so ya gwada ya ci da su ɗin. To kamar gari ne fa guda, ka ce za ka iya ci da su komai. Allah ce gwada.
Dan Allah ɗin ya jarrabe shi, ya san me ci da bayin Allah fa sai Allah.
Na'am.
Ba za ka iya ba, to ya za ka iya? Annabi Sulaiman me kwan ya ce gobe ko jibi, sai ya ce a bai kwana 40. Kaga sai ya tattali, sai ya tanadi. Ana so ya ce gobe, Allah ya ce kwana 40, ya ce to a gun mu ai kamar yanzu ne.
Ƙara lafiya.
Allah ya ce ya ma fice. Ai ka san shi Allah ko me in zai faɗa sai ce ai mu a gun mutune ya fice. An gane? Yanzu ko alƙiyama ake ganin ta. Eh, innahum yarawnaha wa narahu. Haka Qur'ani ce. Suna ganin ta a nesa, Allah ce mun ga ta tazo. Mu agun shi agun Allah tuni ta fice.
Ke.
Kai ne bawa kake ganin ta yaushe za a mutu, yaushe za a ta shi agun Allah an yi fakin ɗinta. Tunda an gama, ya gama hisabi. Ya ware 'yan aljanna. Me yasa ake so kai ta addu'a Allah ya sa a kai daga cikin wannan Allah ya waro? Abin da ake so kenan. Ka gani Annabi Sulaiman kwana 40 ta cika, sai ga Jibril ya Allah ce yau ne alkawarin ku, ya ce eh to a bani awa ta gaba. Ka ji ba? Dama duk ya tattara abinci, ya sa su ifrita an je bakin teku an tattara abinci kala kala zai ciyar da bayi. Sai da awa ta shigo sai ya ce Jibril to wannan awa ce a kowa zan bashi. Ka ji ba? Wallahi wannan kifin da na gaya muku Bahamutu an tara kaya zai tirela 100. Billahi lazi da ya leƙo ya gani ya juya idansa ya fito da harshe ya kalmaso su ya lashe ya koma cikin sai haka.
La ilaha illallah.
Wai irin sama 40 Allah yake bashi.
Allah ya kara.
Ya bashi, ya bai dabbobi guda ɗaya shi kaɗai ya cinye. Annabi sai ya ce da ifrita a je tekun nan da a watsa su samu abinci. Je ta raba ko sai filin gun.
La ilaha illallah.
Sai ce kai waye aka yi ci wannan abun? Bahamutu ya ce ni ne. Ibar Allah ya ba mu abinci. Kullum wannan 40 Allah yake bani. Yanzu ni ya bani da yunwa kuma sauran duk ba su ci abinci ba. To kaga shi da bayin Allah sai Allah shi ya san abin da zai bai kowa i wadace shi. Annabi Sulaiman aka zo da ya zo ya ce ya aka yi aka gaya masa ya faɗi sujada ya ce Allah mun tuba ya aiki ci gaba da aikinka. To ba zai iya ba. Shi da bayin Allah sai Allah. Ko komai ne ana cewa wani ya ƙi kaza ba zai iya ba, bai isa ya gamsar da bayin Allah ba. Shi Allah Allahu Samad. Shi ne duk wani mai buƙata Allah ne yake bashi biyan bukatarsa. An gane ai.
Na'am.
‘Yan uwa lokaci ya cika. Saboda haka wajibi ne musulmi a wannan lokaci, lokaci ga lokacin ibada zai zo. Mutum ya daure, ya cije, ya dage, ya ta neman afuwa a gun Allah. A wannan watan Allah yake a ringizar rahama da albarka da daraja. A wannan watan Allah yake gafarta kowa.
Ke.
Ƙofofin wuta ma Allah sai yake cewa a kulle a buɗe ƙofofin aljanna.
Na'am.
Zai ta zuba ‘yan aljanna aljanna al'umma annabi Muhammadu. Kaga mutum kai ya sake watan ya fita bai wani abu na alkhairi ba, bai samu wannan tagomashin ba.
Na'am. Ke.
Ko bacci kake, bacci fa an kane da rana, sai Allah ya ce da mala'iku yana azumi yana bacci, azumin na baccin nasa ko rubuto min adadin numfashin mu bashi lada, baccin sa ma ibada ne a gunmu. An gane in mutum yana azumi da in ka to sai mutum ya haka, ka san mutum bai daɗe bai ci abinci wari bakin sa yake, sai Allah ya turo wa annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi
Allah ce warin bakin mai azumi Allah ce yana son sa a tattara na al'umma duk wanne. Annabi ce lakaloful farmi sa'ibu a tsayebu inda Allah min rihil miski. Warin bakin mai azumi mafi ƙanshi ne a gun Allah daga turaren almiski. Tun daga nan sabai ko kana warin bakin zai siya ga wasu sansana.
Allah ya kara lafiya.
Tunda Allah yana so to su ma suna so. Ba haka ake yi ko ba haka ba? Duk abin da wani abu ka na addini sai Allah dan ya haɗa kanku sai ya kawo ta kalma gaba ɗaya. Wallahi a wannan watan kowa ake banoza aljanna. Kai ƙoƙari ka samu. To kowace hanya kai ƙoƙari, in wani laifi kake Allah ya ƙoƙari dan zame. Allah karɓa yake da ka ce Allah ya ce mun yafe ma.
Na'am.
Kuma me kake so bayan mun gafarta ma zunubi sai ka faɗi ko baka sai Allah ya biya maka. Allah ya samu dace. Yi salati ga annabi. Sallallahu. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله در رزقي، Allah duk rikici, Allah duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar Annabi Muhammad.
Ba da ƙara.
In ka bar mu ita ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewa. To ga ka ga manzon Allah, ina kai ina wani rikici. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Alhamdulillah.